من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافية ثلاثة 14 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba, shekara ta 2020 daidai. Muna cikin littafin Sunan Tirmizi, sannan muna cikin Abwabu Tahara an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 77, shine babu ma ja'a fil masahi alal imama. Allah ya saka wa Imamu Tirmizi, malam komai sai an ma shi filla filla. Babin da ya zo kan hukuncin shafa akan rawani ko kuma akan kwalkwali, kwalkwali irin na mayaka da ake sawa, irin na karfan nan, kamar yadda malam ya faɗa a nan. Malam yake cewa al'imama ai bil kasarin, ai makisra wannan ainin al'ainu ɗin nan, a ce al'imama, kada a ce al'amama, al'amamatu. Da Allah ana ganewa. Yace amma an samu wasu daga cikin masu yi wa Shama'ilul Muhammadiyya, an gane ko, ash-Shama'il, littafin Shama'il Muhammadiyya wanda Imamu Tirmidhi din yayi, masu sharhinsa an samu wasu sun zabga mar fataha. To kada ya ji hankalinka wannan fatahar. Sun ce wai al'amama shine, ce kada ya ji hankalinka, an gane, wa huwa galadun, wannan kuskure ne. Duk inda kaga an rubuta an ce al'amama, kaka ɗauka wata wajahun ne ko wani nau'in ne na lugar Larabci. A'a, abinda ya tabbata a yaren Larabci al'imama bil ƙasar la bil fatahi. Yace yana zuwa da ma'ana al-mighfaru wal bayda yukuna biha anhuma. Wani sa'in ita ake nufi, kwalkwali ake nufi, amma sai a ce al'imama. Ku ringa gane, don haka duk ɗaya ne, don kada ka ɗauka an kada an ce rawani, wani sa'in ana nufin mai rawani da wanda muke allazi yulafu ala ras, wanda ake naɗa shi aka a naɗa ɗin nan, a naɗa ɗin nan, an gane, na yadi. Wani sa'in kuma sun ce al'imama suna nufin al-mighfaru, shine kwalkwali ɗin, kamar yadda na gaya ma. Jam'in sa ana ce mara ama'imu, sukan ce mara Imamu, duk jam'in sa ne bil kasarin kenan. Ko ka ce ama'imu, jam'i ne mai kenan? Al-imamatu. Ko kuma Imamu, Imamu jam'i ne. Allah ya datar da mu. Haddasana Muhammad bin Basharin. Wai ba ya gama ba ne fa, da yawa abubuwan da ya ta kawo a nan din dai, an gane da kyau ko? Kawai na dan taba ne sai mu shige. Haddasana Muhammad bin Basharin qala haddasana Yahya bin Sa'id al-Qattan an Sulaiman at-Taymi an Bakr bin Abdullah al-Muzni an al-Hasan, daga Hasan al-Basri kenan, an ibn al-Mughira, daga dan Mughira bin Shu'ba. Suka ce Imamul Mughira bin Shu'ba, sahabin Annabi ko, yana da yaya guda biyu manya manya, dukkan su tabi'ai ne, kuma duk an rawaito hadisi daga wajen su, an gane, sun rawaito daga babansu. Akwai Hamzatu, akwai Urwatu. To nan Hamza din ake nufi, dan da ya ce an ibn al-Mughira, akwai waɗanda a ruwayar, kamar ruwayar Muslim ya zo da ita din, an gane da kyau ko, a ruwayar Muslim sai ya ce an Urwatu ibn al-Mughira, an gane, wanda kuma malamai nan malam duk yayi taƙiƙi, yace shi wannan bawan Allah Bakaru bin Abdullahi al-Muzni ɗin nan bai rawato daga wajen Urwatu ba, daga wajen Hamzatu ya rawato wannan hadisin. Dan haka kuskure ne kenan a ce an Urwatu bin al-Mughira, an gane da kyau ko? Eh, an ibn al-Mughira ɗin nan kada ya ɗauke ka kace zaka zabga wancan ɗin, duk da cewa kuma dukkan su an ce sun rawaito wannan hadisin, da Hamzatu ɗin da Urwatu ɗin duk sun rawaito wannan hadisi daga wajen babansu, ana ganewa. Amma kuskure ne ka ce an Urwata bin al-Mughira, sai dai an Hamzata, ana ganewa, an Hamzata bin al-Mughira, domin shine abin da ya tabbata din. Shi dai Bakar ɗin nan bin Abdullahi al-Muzni an al-Hasan ɗin nan an ibn al-Mughira, Hamzata ake nufi. Daga Hamza dan Mughira ne bin Shu'ba, an abihi, ya karbo daga babansa. Wa kenan? Mughira din kenan bin Shu'ba ko. Qala Mughira ya ce mana tawadda annabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi alwala, wa masaha, sai ya shafa, alal khuffaini, kan hufunsa guda biyu. Kaga wannan ya shige, ai mun yi bayanin sa. Wal imama shine mahallin karatun. Sai Annabi ya shafa akan rawanin sa ko ya shafa akan kwalkwalin sa, duk zai iya yiwa. Da Allah kuna ganewa? Sai ya shafa akan rawanin sa. Qala Bakarun, Bakar ya ce mana, wa qad sami'tuhu, na ji karatun nan, na ji hadisin nan, min ibn al-Mughira, daga dan Mughira, an gane ko, na ji shi daga wajen dan Mughira, shine wa? Hamzatu ɗin nan. Wa zakara Muhammad bin Bashar, babban malami na, inji Imam Tirmidhi, ba shine Muhammad bin Bashar ba?
Ba ga can ba ya ce haddasana Muhammad bin Bashar, shine shehin Imam Tirmidhi, ya ce fi hadal hadisi, a wannan hadisi, fi mawdi'in akhar, a wani gurin kuma, a wata ruwayar dai da na karbo daga babban malamin nan nawa, ya ce annahu masaha, annabi ya yi shafa ala nasiyatihi, a wani ɓangare na kan nasa, wato tsakiyar kansa, wa imamatihi, da kuma rawaninsa. Wacce ruwaya bai ambaci nasiya ba, wato duk dai shi Bashar din ya rawaito mana daga Mugera inda ya ce masaha alal imama kawai. Akwai kuma inda a wata ruwayar wai shi dai Bashar malaminsa ya rawaito ya ce shi Mugira cewa i annabi ya yi shafa ala nasiyatihi, tsakiyar kansa, nan tsakiyar kai mudiga inda za ga ta yaro tana ɗaɗas tana bubbuga, wannan ne ake cewa nasiya. Ya yi shafa kan nasiya wa imama. Me ake nufi kenan? Lalle sai an shafa wani ɓangare na kai kenan haka, wato ko kaɗan ɗaga rawanin haka kaɗan kaɗan shafi tsakiyar kanka, shauran kuma shafar sai ka ƙarasa ta a rawaninka. Wannan ruwa haka take nufi. Ita kuma ɗaya ruwa tana nufin ba wani zancen ka taɓa kanka, ba wani zancen ka ɗan ɗaga kanka haka ɗan shafa. Ana ganewa? Kawai in ka tashi kaya alwala kana zuwa shafa kawai ya ka shafi rawaninka. Yayi ya tabbata kamar yadda malam ya mana taƙiƙi a nan. An gane wasu malaman dan zai kama sabanin gasu can da Imamu Tirmidhi zai kawo. Malam ya ce wannan hadisi sahihi ne dan Imamu Muslim ya kawo shi. An gane, hadisi ne gangariya sahihi. Masala ta biyu, maganar Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ya ce wa qad ruya hadha al-hadith min ghairi wajhin. An rawaito wannan hadisi ta hanyoyi da yawa. Shine min ghairi wajhin. Duk sanda kaji ya ce min ghairi wajhin, ai min durqin kasira, ta hanyoyi da yawa. Anil Mughira bin Shu'ba, daga Mughira dan Shu'ba. Ma'ana an gane ɗalibai da dama tabi'ina da suka rawaito ko daga dai shi Hamza din da ya rawaito daga babansa din, an gane suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne. An gane da dama da an rawaito daga wajensa hanyoyi channel channel na haddasana haddasana na isnadi da suka rawaito daga wajen Mugira nan, an rawaito hadisin nan da yawa daga wajen Mugira. Wa zakara ba'dhum, daga cikin waɗannan malaman masu ruwaya da suka rawaito hadisin nan, wasu sun ambaci almasaha ala nasiyati wal imama, sun ambaci annabi yayi shafa akan tsakiyar kansa da kuma me da rawaninsa. Walam yadhkur ba'dhum an-nasiyata, wasu kuma ba su ambaci nasiya ba, sai suka ce kawai wa masaha ala imama, yayi shafa kan rawaninsa. An gane tunda an ce ai an rawaito min wajehin ko, an gane ta hanyoyi daban-daban, amma wasu sai suka ce alal imama, wasu suka ce alal nasiyati wal imama, wasu suka ce yayi shafa kan rawaninsa, wasu suka ce yayi shafa a kansa da kuma wani ɓangare na ainihin rawaninsa, ko wani ɓangare na kansa da kuma rawaninsa. Wa samitu Ahmad bin al-Hasani, ya ce na ji Ahmad dan Hasan ya kule yana cewa samitu Ahmad bin Hanbalin, na ji Ahmad dan Hanbali ya kule yana cewa ma ra'aitu bi ayni misla Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Ai akwai shi ko akwai shi a cikin wannan ruwayar, ina ɗaya daga cikin manya-manyan ainihin tabi'i tabi'ina, ya ce ban taɓa ganin Yahaya Ibnu ainihin wato Sa'id al-Qattan ba, ido na ba taɓa ganin sa ba. Wannan yabo ne. An gane ai ma'ana a wajen nagarta, a wajen ƙwaƙwalwa, a wajen ilimi, duk zai iya ɗaukar abubuwan nan. An gane Imam Ahmad yana yaban wannan malami ne saboda ya nuna ma wannan isnadin dai mai kyau ne. An gane ko isnadi ne mai kyau. Hadisul Mugira, inji Imam Tirmidhi, an gane ya ce wa fil babi, a wannan babi an Amr bin Umayya, an karɓo irin wannan hadisi na cewa annabi ya yi shafa kan rawani daga Amr bin Umayya, wa Salmana da Salman al-Farisi, wa Saubana da Saubana, wa Abi Umama da Abi Umama. Duk waɗannan manya-manyan sabon annabi guda huɗu, Imam Tirmidhi ya ce an rawato irin wannan hadisi, an gane, na shafa akan rawani daga gare su. Dinnan malam gashi nan ya kawo ruwayar ɗaya ɗaya bayan ɗaya. In ji Aljami'u afallahu anhu ya ce wa fil babi aidan, a wannan babin ma har yau akwai wanda babban malamin mu Abu Isa Tirmidhi bai ambata ba. Akwai an rawaito wannan hadisin daga Khuzaimah bin Sabitin, an rawaito irin wannan hadisi daga Abi Dalhatama, an rawaito irin wannan hadisi daga Anas dan Maliku, an rawaito irin wannan hadisi daga Abi Zarr. Kaji mutum huɗu kenan ko? Shi ma ɗin nan gashi ya kawo ruwayoyin su, an hada can mutum takwas kenan. Sai ya ce ba su kaɗai ba ne. Ya ce an gane Imamu Zaila'i a cikin Nasbur Raya ya ce ya kawo wasu ma bayan waɗannan da yawa, ka koma an kana son ka ga ruwayoyinsu. Shi ma 02 ne ɗirka ɗirka, ana ce man Nasbur Raya, akwai mai 04 din na gansu, ina fatan an gane. Akwai su a labararar legal, ina fatan an gane ko? Eh, na sha karanta su ma.
Yace wa fil babu, a wannan babi, a hadith ukhra, akwai wasu hadisan ma da yawa da wanda duk gaba ɗayan su zakaraha Az-Zaila'i, Imam Az-Zaila'i ya kawo su fi Nasbir Raya, man sha al-wuqufa, wanda yake so duk ya gansu ya koma masa. Inji Imam Tirmidhi ya ce hadisul Mughira bin Shu'ba hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau. Inji Muhammadu bin Ithyubi al-Ithyubi ya ce haka ne abin nan da ya faɗa, ni ma na bi diddigi domin Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne gangariya malam. Wa huwa qawlu ghayr wahidin, wannan fahimta ta cewa shafa ko shafa akan rawani, ya ce magana ce ta malamai da dama. Wa huwa qawlu ghayr wahidin, magana ce ta malamai da dama, min ahli ilmi, ma abota ilimi, min ashabin nabi, tun daga sabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, minhum, daga cikin su Abubakarin, Abubakar Siddiq ake nufi, shi ma yana shafa akan rawaninsa, ya tafi akan wannan hadisi. Wa Umaru, da Sayyidina Umar, wa Anasun, da Anas dan Maliku, wa bihi yaqulu al-Auza'i, in ka gangaro tabi'ai kuma Imam al-Auza'i ma yana kan wannan fahimtar, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqu, da Ishaqu ibn Rahawayhi, qalu, sun ce yamsahu ala al-imama, mutum zai iya shafa kan rawani, ba kai ka shafa kanka ba fa, a rinka gane karatun, an gane, ba sai ka shafa kan ainihin wai kanka ba, kawai rawaninka kawai sai ka shafa akan rawaninka yayi, ko kwalkwalinka, ai mun ce yana cikin ma'ana yawwa. Wa qala ghayru wahidin, Imam Tirmidhi ya ce akwai kuma mutane da dama su ma min ahli ilmi da suka fada daga ma'abota ilimi, min ashabin nabi, a wannan ɓangaren kuma su ma sahabban annabi ne, wa tabi'ina, da tabi'ai, suka ce la yamsahu alal imama, suka ce ba zai shafa akan rawaninsa ba, illa an yamsaha bi ra'sihi ma al imama. Ɗaya ruwaya suka ɗauka, kuna gane karatun ko? Ɗaya ruwaya suka ɗauka, ai ruwaya yanzu ba guda biyu ne da aka rawaito mana, yamsahu alal imama, yamsahu ala nasiyatihi wal imama. Dan Allah ana ganewa? To wannan ɓangare sai suka ce a dole sai ya shafi wani ɓangare na kansa tukun, sai kuma ya karasa cika shafar ma'al imama da rawaninsa. To duk wanda kai malam yayi, sai dai wanda ya fi kowanne yayi malam, ina fatan an gane. Mato ku dan mun mazo, eh, kuna zaman faɗi, eh, ku yi haƙuri, Allah ya haɗa da wani masallacin mu. Eh, gaskiya ya linka wannan fa kai. Eh, a'a, ai na sani gaskiya ɗin namu ne, na yadda da ku, ba ku haƙuri, amma eh, na yadda wallahi wancan malam ya linka wannan biyu fa. Allah madaukin sarki ya haɗa mana da rahamarsa. Eh, amma ɗin namu ne wallahi, ɗin namu ne gaba ɗaya kuwa. Eh, wallahi ina tare da ku. Shafa, kun gane ko? Wancan ruwaya ba ca suka yi kurin alal imama ba, to waɗancan sun tafi akan wannan, kuma ba matsala an kai malam garo ne ya halatta, ko kuma wannan ruwaya shi ma an kai ba matsala. Su kuma ga wanda suka tafi shine ka shafi wani ɓangare na kan naka haka, sannan sai kuma kai me, sai ka karasa shafar a rawaninka, shine wannan ruwayar. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine ra'ayin Imam Sufyan ath-Thawri, wa Malik bin Anas, Imam Darul Hijra ake nufi, mai mazhabar Malikiyya. Can Anas sahabi ake nufi, nan kuma Malik bin Anas, ana gane, Imam Darul Hijra ake nufi. Wa Banul Mubaraki, da Abdullahi dan Mubarak, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, imami mashahuri, an gane me Shafi'iyya ake nufi. Wa samitul Jaruda banu Mu'adhin, na ji Jaruda dan Mu'adhin ya kula yana cewa samitu Waki'a bana al-Jarrahi, na ji Waki'u dan Jarrahu, shi ma tabi'i ne, ya kula yana cewa in masaha lil imama, in har ya shafa kan rawaninsa, bai shafi kansa ba ko kaɗan, yujzi'uhu, yayi, lil asari, saboda wannan hadisi da ya tabbata, wannan hadisi na Mugera ya tabbata da ya ce alal imama, an gane. Saboda haka ja'izun jama'a, an gane, a kowane yanayi, a kowane lokaci. Anan kun ji an ce a tafiya, an gane, kun ji an ce a zaman gari, an gane, ba matsala, ko da sanyi ko ba sanyi, malam duk kake wannan kaidin duk babu. Kawai in kana da rawaninka ko kwalkwalinka, kawai ka ga dama shafa a kai, in ka ga dama a'a dan daga kaɗan kaɗan shafa kanka, ka ƙarasa shafa a rawaninka yayi. Allah ya datar da mu. Malam, ina jinka.
Nan za a iya kiyasin hular kwano da ake sa kamar su kwalkwali?
Za a iya sa malam kwalkwali iliho na kwanan ka ko ka zo alwala kawai kai shafa akan ainihin hular kwanan ka, malam yayi, duk ɗaya ne. Ko malam Awalu? Yawa, to malam Awalu ya goyi bayana, yayi malam. Ina jinka.
To shi akwai hukuncin sai an ɗaura shi da alwala kamar?
A duk babu, a duk baka ji an faɗi wannan kaidin ba. Kamar kun gane tambayar da yake, kuma tambaya ce mai kyau. Shin za a iya cewa shi ma yasan da kai alwala ka sa rawaninka, kamar yadda muka ce sanda ka sanya safarka ko huffinka guda biyu su kasance ɗahira ta ni ƙawahuwan naka? Malam, duk babu wannan hukuncin.
Ga hadisi na uku ko na biyu kai a cikin wannan babin, ina jinka.
Ita hula kwano kuma an zo za a yi sallah cire ta ake. Ba a sallah da ita.
Ba a sallah da ita, to kaji fa malam Awalu.
Cire ta ake. Saboda tana da wani
Eh, tana da wani dan tozo tozon ba, gaskiya ne. Shi kuma rauni da shi ake sallar. To amma kuma mun magana kwalkwali can ma. Shi ma kwalkwali kaga ai ba maki a ci da shi za a yi sallar. Inda hannun yake da nan. Ina fatan ka gane, kawai sai ka ajiye ka ci gaba da sallar kamala. In mun ɗauki kiyasin hular kwano da kwalkwali, ba shine dalilin da yasa can muka ce ya halatta ba dama. Dan kai tsaye inda ka ce kwalkwali an mashafa, to hular kwano ma za a iya yi. Sai ka zo za ka yi sallah ka cire ta ka ajiye, ba matsala mala. Ba matsala. Hadisi na biya wannan baban. Haddasana Hannadun qala haddasana Ali bin Mushirin an al-Amashi an al-Hakami an Abdurrahman bin Abi Layla an Ka'ab bin Ujrata an Bilalin, daga Bilal dai al-mu'azzin al-mashhur ko mai kiran sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kiran sallah mashahuri ne ko, yana daga cikin wanda ya fi shuhura ma a cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran sallah. Shi ya rawaito mana hadisin nan. Yace annan nabiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama masaha yayi shafa alal khuffaini, kan huffi guda biyu, wal khimari, da rawani. Himar malullubi, an gane, yanzu ma yafi irin yanzu ma yafin nan da muke yafa ma saboda sanyi da yana ɗaukar ma'anan nan, an gane, eh, kamar irin wannan duk shine yana ɗaukar wannan ma'anar. Kaya ba kayan ka zo kai shafa a kansa duk ɗaya ne. Al-khimar kan ka ɗauka ma yafi irin na mata ake nufi, an gane, eh, rawani ake nufi a nan, ko kuma mayafi irin da yanzu wanda muke yafa wannan dan sanyi da shauransu, duk ya halatta. An gane karatun da kyau? Allah ya ƙara gane da malai. Ya ce wannan hadisi shi ma hadisi ne sahihi, shi ma dai Imam Muslim ya rawaito shi din, an gane da kyau ko, ya rawaito shi Imamu. Hadisi na gaba shine hadisi na uku a wannan babi. Haddasana Qutaybah bin Sa'id qala haddasana Bishr bin al-Mufaddal an Abdurrahman bin Ishaqa huwa al-Qurashi an Abi Ubaida, daga Abi Ubaida bin Muhammad bin Ammar, haji dan Ammar bin Yasir ne, sahabin Annabi, shi ma tabi'i ne kuma suka ne. Qala Abu Ubaida ya ce sa'altu Jabir bin Abdullah, na tambayi Jabir dan Abdullah anil masai alal khuffaini, me hukuncin shafa kan hufi guda biyu. Faqala, sai Jabir dan Abdullahi ya ce as-sunnatu ya bana akhi. Ai ma'ana nan waɗansu malaman sun ce labari ne, ina mubtada din? Huwa sunna, shi aka share, huwa din shi aka share. As-sunnatu ai huwa sunna, sunna ne ya bana ahi, ya kai dan uwana. An ce ba dan uwansa ne na jini ba, dan uwa na musulunci yake nufi. A matsayin mutum musulmi a zaka ce dan uwana musulmi, to dan sa ya zaka ce a'a dan dan uwana, an gane, dan dan uwa musulmi yake nufi, an ce ba na jini ba ne, ina fatan an gane. Sai ce ai ya kai dan uwana, ya kai dan dan uwana, shafa kan huffi sunna ne malam. Qala, in ji wannan bawan Allah Abu Ubaida ya ce was'altuhu, sai na tambaye shi anil masahi alal imama, me hukuncin kuma shafa kan rawani? Faqala, sai ya ce amissa sha'ara, an gane, alma'a, shafa kan ruwa. Shi baya kan wancan fahimta kenan, baya kan wancan ra'ayi kenan, shi bai yadda ai shafa kan me kan rawani ba, an gane. Shi a wajensa ya ce la ya juzu, baya halatta. To ra'ayinsa ne, amma wancan ya fi inganci tun daga sabai da dama, su sai na Abubakar, su sai na Umaru, ba da ka yi ka ɗauka. Shi sai ya ce amisa sharal ma, lalle ka shafa wa me, ka shafa wa kanka ruwa. Akwai ruwayar missa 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 sha'ara, babu alma'a din. Akwai wannan nasu haɗin ma mai ce missa sha'ara, shafa wa kanka ruwa, kaji an gane, ma'ana shi bai yadda ba kenan, an gane, yana ganin shi ainihin abin bai halatta ba. Wal ma'ana, in ji malam ya ce ma'ana a nan annahu la yajuzul masahu, yana nufin shafa ba ta halatta alal imama akan rawani fakat, lalle sai dai an hada da ruwayar waɗancan bayan Allah irin su Imamu Malik ko, ina fatan an gane, irin su Abdullahi dan Mubarak, suna ganin su sai an me, sai an wani shafa wani ɓangare na kai sannan ko a ƙarasa a rawani. Fa alayka an tumissa shara, dole ne ka shafa gashinka da ruwa kawai. Wa hadha yadullu, wannan yana nuni ala anna mazhaba Jabirin, cewa mazhabar Jabiru dan Abdullah annahu la budda min masahi ba'd ar-ra'si, shi ma ya tafi akan dole sai an shafi wani ɓangare na kai mali imama, sannan sai a hada da rawanin, a karasa akan rawanin. Wa bihi yaqulu kathirun min al-ulama'i, an samu wasu malamai da dama idan sun tafi akan wannan ra'ayi nasa, ai mun ji su a can baya ma ko. Wa qad taqaddama, malam ya ce amma ta ya gabata annal arjaha, maganar da ta firinjaye Anna masahal imama wahdaha jaizun, shafar rawani shi kadai jaizun, ya halatta. Saboda me? Lisihhatil ahadisi bitilka, saboda ingancin hadisan da aka rawaito wajen sabbai annabi wajen guda takwas ko anan ma malam ya kawo su, ga kuma wancan wanda Imamu Zaila ya rawaito, ga irin su sayyidina Abubakar, irin su sayyidina Umaru da shauransu. An gane, duk suna shafa. Hadisi ne sahihi gangariya. Dan haka shafa akan rawani shi kadai, karka daura yin Imamu me, karka daura yin Jabir bin Abdullah ka ce bai halatta ba. An gane, gaskiya shi ya furin jayi ma wanda suka ce ya halatta din. Shine abin da malam yake kawo ma anan wajen. Shi ma wannan hadisi malam sahihi ne, hadisin nan na Jabir kenan bin Abdullah, malam yace sahihi ne. Allah ka datar da mu. Babu ma ja'a fil ghusl min al janaba, babin da yazo cikin bayani akan wankan janaba. Zai kawo ma yanzu hadisai da za su koya ma wankan janaba da hukuncin wankan janaba. Babu ma ja'a, babin da yazo fil ghusl min al janaba, wankan janaba. Allah ya saka malaman nan namu. Malam yace aljami'u kenan, ai Muhammad bin Adam al-Ethiopi yace fin nihaya, barin tsakuro ma wani karatu a nihaya. Aljunubu, me ma'ana aljunubu? Allazi yajibu alaihi al-ghusl bil jima'i, shine wanda ya zama wajibi wanka saboda ya kwanta da iyalinsa, saboda ya yi jima'i, wajibi ne ya wanka. Au ko kuma khurujul maniyi, shi ake nufi aljunubu, fitar maniyi. Idan mutum mani ya fita da gare shi, wajibi ne sai ya wanka, ko ya kwanta da matarsa ko bai kwanta da matarsa ba. Wa yaqa'u 'ala al-wahid wal ithnain, a larabci yana zuwa a matsayin mutum ɗaya, yana zuwa a matsayin mutum biyu, an gane. Wal jam'u yana zuwa a matsayin jami'i, wal mu'annasu yana zuwa mu'annasi bi lafazin wahidin, duk lafazi ɗaya ne. Ma'ana a nan wajen zaka iya cewa, ina fata an gane, zaka iya cewa haza junubun, ba mutum ɗaya ba kenan? Hazani ba mutum biyu ba kenan? Sai ka ce junubun, ba za ka ce junubani ba. An gane? Za ka iya cewa ha'ula'i, jami'i kenan, junubu. Da Allah kuna ganewa? Ha'ula duk kalma ɗaya za ka amfani ta a larabci. In aka ji kana cewa junubu, junubani, junubuna, ya ce ba ka halarci makarantar Sibawaihi ba. Da Allah ana ganewa? Haka za a ce ya halatta ka ce haza junubun, hazani junubun, ha'ula'i junubun. Dan Allah kuna ganewa? Ya halatta. Shine abin da malai yake ta gaya ma anan. A neman jami'a bisa ajanabu. Ajanabu shine jam'in junubu kenan, ko kuma ka ce junubinu. An gane, daga ajanaba yujunubu kenan, ijnaban. Wala janaba ismu, nan janaba tana ana nufin suna ne. An ce aljanaba suna ne, ba fi'ili bane. Fi'ilin sai ka ce ajanaba ko janaba ko januba. Ana gane? Ka ce yujunibu, fi'ili mudari'i kenan. Ana ganewa? Junubun, wanda ya aikata aikin kenan. An gane? Janaba ya zama masdari, suna ne, duk kasan zuwa matsayin masdari. Junuban ko janabatan masdari ne, suna ne. Asali in an ce januba ana nufin ba'uda, ya nisanta kenan. Asalin kalmar da larabcin an ce januba ana nufin ya nisanta. Za ka yi cewa januba fulanin an fulanin, ko januba fulanin an makani kaza, wane ya nisanta daga waje kaza. Sai aka ɗauko kalmar, sai aka ambaci wanda janaba ta kama shi, aka ce majunuban. Saboda me? Malai ya ce li'annahu nuhiya, saboda an hana mai janaba ya kusanci guraren sallah ma, an hana shi kuma sallah. Kaga nisantuwa ya daga barin sallah da yayi, kaga akwai alaka kenan. An gane? Daman kuma balarabe haka yake, idan ya ɗau kalma ya ba wa wani abu suna, sai ya fuskanci akwai alaka. Haka a shar'ancen ma, a shari'a idan ta yi amfani da kalma ta larabci a shar'ance, duk da za a ga da ɗan bambanci, to in ka koma can kai tsayi, an gane, sai ka ga da ɗan alaka. Da aka ɗauko kalmar junubu da larabci mai ma'anar nisanta, sai aka ba wa mai janaba, haka ga da alaka. Ina alaka ta ɓoye? Yayin da duk mutum janaba ta kama shi, zai nisanci gurin sallah, dan ba zai ma sallar ba. Kaga kalmar nisantar gurin sallar nan, kaga ma'anar larabci ta shigo. Ana ganewa da kyau ko? To shine ma'ana, matuƙar bai tsarkaka ba zai nisanci wajen sallah. Ko kuwa waɗansu kuma suka ce watakila an samu junubu ne limujanabatihin nasa hatta yaghtasila, saboda zai iya nisantar mutane ko har sai ya sami me, har sai ya samu tsarki, shi kansa zai rinka kyankyami, kamar yadda Abu Huraira ya kyankyamin ya kusanci Annabi ko ya zuke jikinsa ya gudu, shi kansa zai rinka jin ba daɗi. Sai da ya dawo ya ce, "Wace ka gudu? Ai ba za ka iya shafa mun janaban nan taka ba, ai ba najasa ce wacce aka iya shafa ba, me na gudunka?" Wasu ka ce sai yasa aka sa mata, sai yasa aka sa wa mai janaba junubu. Ana gane karatun da kyau?
Wa huwa, ai ma'ana a nan ana nufin ar-rajulu junubu, mutum ya kamu da janaba, bi dhammataini, junubu, junubu min al-janaba kenan. Wa fil hadith, ya zo wani hadisi, la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi junubun, mala'iku ba sa shiga ɗakin da akwai mai janaba. Ba yana muka ce ka rage ta da yin alwala ba? Amin yi hadisin da muke a cikin adabu zafafu ko cewa lalle yin janaba ta kama ka yi gaggawa ka je ka alwala, sai ka rage mata, in ba haka mala'iku ba za su kusance ka ba. A wannan hadisin ai ya tabbata. To na shiga cikin hadisin, wannan dan bayani ya mana kuma da yawa, gashi nan shi ma dai na takaita mana ai da yawa. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كريب، دق كريب تابعي ne malam, عن ابن عباس، kuma ɗalibin Ibn Abbas ne, shi ma bararren bawansa ne ya yanta shi, kamar yadda Abdullahi dan Umar can ba yana da Nafi'u ba, shi ma bararren bawansa ne ya yanta shi, kuma duk suka karatu a wajensu. Shi ma nan zaka ji an ce maula Ibn Abbas a wata ruwaya, Kuraibun, ana ganewa. Yake cewa an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, an khalatihi, shi kuma karɓo daga gwaggwansa, kanwar mahaifiyarsa, koyar mahaifiya ita ke cewa khala, nan kanwar mahaifiyarsa ce, ita ce Lubabatul Kubra, an gane, mahaifiyarsa ɗaya babansa ɗaya. Maimunata, Maimuna matar Annabi, qalat, ta ce wada'at lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gusla, na kaiwa Annabi ruwan wanka. Ashe ke zaki rinka kai ruwan wanka, ba ki darare ba. An gane, mace ta yi mijinta hidima wajibi ne, kamar yadda aka fahimta a hadisin nan, za mu kawo fiqhu, bari mu zo. Na kawo Annabi ruwan wanka, wankan janaba kenan. Faghtasala, sai Annabi ya wanka, min aljanabatin, na janaba, fa aka fa'a al'ina. To a gabanta akai kenan. A wata ruwaya ba da ita aka wankan ba, kamar yadda ya zo a cikin Buhari, tunda ina da ruwaya kala kala da aka tattare ruwayar. In kana son tattare ruwayoyin gaba ɗayan su malam, ka koma ainihin wato Muhtasar al-Bukhari wanda Albani, Allah ya saka Albani, shi in ya tahi ihtisari ba kamar yadda Zubaidi yayi ba ne, sai ya kawo ruwaya ƙwaya ɗaya ta Buhari ko ya kawo ruwaya ƙwaya biyu. Idan Imamul Buhari ya kawo hadisin waje 30, to malamansa 30 kenan ya rawaito. To in Allah da kowace ruwaya sai an samu ƙari. Haka Imamul Buhari yake. An gane, Imamu Zubaidi ya kawo ruwaya ƙwaya ɗaya, kaga ya ihtisari, ba duk shauran sai an kawo ba. Shi Albani ba haka yake ba. Shi waɗannan ruwayan guda 30 yake ɗauka, sai ya tattare mana su waje guda. Can akwai ƙarin wani lafazi da babu a waccan ruwaya, sai ya kawo ta, sai ya mata kausu. An gane, saboda haka sai hadisin ya tashi yana da wajen ainihin shafi biyu, shafi uku, wanda da bai fi sadara biyu ba, sadara uku a waccan ruwayar, a can sadara uku, sadara huɗu, a can akwai ƙari. Saboda Imamul Buhari lalle na gaya ma duk inda maimaita hadisi akwai wata fa'ida da za ka ƙaru, ko dai ta isnadi ko ta ƙarin lafazi. A isnadin a samu wancan malamin nasa daban ne wanda ya rawaito shi, an gane, saɓanin wancan malami nasa, ko kuma in an samu malamin da iri ɗaya ne ma, to akwai ƙarin lafazi da ya ƙara samu daga wajen malamin nasa. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. To a wata ruwayar cewa aka yi banga-banga ta rufe makofa, saboda babu ainihin ƙofa a wajen, babu labule, sai ta tsaya, duk wanda zai shige ya kalli bayanta don a fahimci Annabi yana ciki. Kaga ita tana kallon yadda Annabi yake wanka, bayanta yana me, yana waje. Akwai ruwa da ta nuna haka. Da haka a nan ta kalli yadda Annabi yake wanka, kuma dama wankan janaba sai dai iyalansa ko su za su rawaito mana. To daga Maimunatu sai Aisha, su kare sai su irin Ummu Salama, an gane, su suka rawaito mana, sai kuma ainihin maza su ji, an gane, su kuma su ɗauka su ci gaba da rawaitowa. Ta ce mana sai Annabi fa aka fa al'ina a bishimalihi ala yaminihi, sai Annabi ya tankado ruwa a damansa, ya tankado da hagunsa, ya tankado haka, tunda botiki ne, roba ce, an gane, sai ya haka, ya kama robar da hannunsa na hagu ya tankado, a hannunsa na dama ya zuba ruwan, sai kuma ya hada da hannun nasa na hagu ya wanke, ya wanke, ya wanke, ya wanke. Ana gane karatun? Fagasala kaffaihi, kaga da ya tankado da hannun hagu, ya tankado a hannun dama, sai kuma ya hada, ba ƙwaya ɗayan ya wanke ba, ba gaji ba. Fagasala kaffaihi, sai ya wanke hannayensa. Wai saboda akwai kazanta ne a hannun, ko ibada ne? Wasu ka ce ibada ne. Kai ka ce hannun Annaba akwai kazanta? To amma kai zai iya yiwa kana zuwa in ka tsoma ka bata ruwan. An kiyaye da kyau ko balantana da safiya da shawaransu. Sai aka ce ibada ne, ba lallai sai da kazanta hannunka ba, ibada ne ka tankaɗo ka wanke. Wasu malaman suka ce ko da kogi ka fito kaga ai garo hannunka ko, to lallai ka tankaɗo ka wanke. Sun ma da khala yadahu, sannan sai ya shigar da hannunsa, sun ce na dama ne, fili ina'in, a cikin ƙwarya, fa afada, ya ɗebo ruwa ya kwarara, ala farjihi, a gabansa.
Ya wanke kuma gabansa kenan da hannun hagu. Summa me? Summa dalaka biyadihi al-kha'ida, sannan sai ya goge hannunsa a jikin garu. A ruwayan Muslim, dalkan shadidan, gogewa sosai, gogewa matsananciya, gogewa sosai. Awil arda, a wata ruwaya ko ya goge hannunsa a ƙasa. In babu yanzu sa sabulu. Me na nufin a gaban naka akwai kazanta da yawa, irin kazantar mani da shauransu, ana ganewa? To in kawon wanke, kawon wanke, kada kuma ƙara maka hannunka a cikin ruwan, ƙara wanke hannunka a garu, in garu irin namu ne, an gane ko, irin na talakawa mai ƙasa, irin na ƙasa, ko kuma a'a, yanzu kaga garin nan ba zai yiwu ba, ko sabulu, akwai sabulu, sa sabulu ka wanke, ka wanke, ka wanke, duk ina ƙarƙashin ma'anar ƙasa ɗin nan da aka ce ya goge, an gane, a ƙasa. Sannan banɗaki irin na zamani, irin na da, a duk ƙasa ne, kuma garinsa din me, duk ƙasa ne. Amma yanzu har tayar kake sawa, ka kalkale shi da tayar malam, saboda almubazzaranci. To menene ba, menene ba almubazzaranci ba malam? An gane wannan tayar ɗin ka dan ware wannan kuɗin, wallahi wani talaka ne zai ci abinci ya wata guda yana cin abinci da wannan tayar, sai ya wata 6 wani yana cin abinci. Dan in ka je ka sai man masara da kuɗin wannan tayar ɗin, wallahi wata 6 zai, ita zai ci da safe, ita zai ci da rana, ita zai ci da daddare. Ya bayan Allah, ku ringa tausaya bayan Allah, ku ringa nazari. Ina fata an gane, a ringa kamantawa. Allah ya datar da mu. Summa madmada wastan shaqa, sannan sai ya kuskurar baki, wastan shaqa, ya shaƙa ruwa. Kaga ana nufin alwala kenan ana. Ku ringa ganewa, ko da bata ambaci alwala ba, a ina ake alwala? A ina ake kurkurar baki da shaƙa ruwa? Alwala. Sai ya kurkurar baki, sai ya shaƙa ruwa, wa gasala wajhahu, ya wanke fuskarsa, kaga alwala kenan. Wa zira'ihi, ya wanke zira'insa, hannayensa, alwala. Ya wanke fuskarsa, ai sai an fara kurkurar baki da shaƙa ruwa sannan ke wanke fuska ko? Ya wanke fuskarsa, sannan ya me? Ya yi ne wato wanke zira'insa, ko baka je ta ambaci kai ba, har kai sai da ya shafar, dan alwala take nufi. Sun ma'afada ala rasihi thalatha, sannan ya ɗebo ruwa ya kwarara a kansa. Kaji ba na siffata ma wankan janaba ya kai bawan Allah, an gane ko? Sannan ya ɗebo ruwa ya kwarara a kansa, sai da ya wanke kansa so uku. Summa afada ala sa'ir jasadihi, sannan ya wanke shauran jikinsa, ko ka ce gaba ɗayan jikinsa, don sun ce nan sa'ira bata zo a ma'anar shaura ba, ta zo a ma'anar jami'a ne, haka malam ya ce. Summa afada ala sa'ir jasadihi, sannan ya kwarara ruwa a bisa gaba ɗayan jikinsa. Ruwa nan tana nuna mana kai za a wanke su uku, amma shauran jikinka ba sai ka wanke shi su uku ba. Kawai kai ka kwara ruwa a jikinka duk inda ka tabbatar ko ina a jikinka ya samu ruwa. Ba a ce kai ta wanke jikinka ba, ɗaya wankewa, biyu wankewa, uku, ba a ce ba. Kawai zuba ruwa a jikinka ka daddirza, ka ciccuɗa, duk inda ka ga ruwa ya game jikinka, wankan janaba ya hadu. Sun matanaha, eh, a yaro ba ka yi ta farko ba, ba ka yi ta faɗa ba, ya yi ta kaface dai, tanaha, ya jirkinta wanke ta a wannan ruwaya. Sun matanaha, sannan sai ya matsa daga gurin. Fagasala rijlaihi, ya wanke kafarsa. Shi ma muhalli ne na saɓani. Wai shin kai ma wannan lalle haka zaka ga? Sun ce ma wajibi ne, irin sai a Ibnu Hazm, irin su Abu Dawud zahiri sun ce yin irin wannan alwala, sun ce kai alwala ma a wankan janaba wajibi ce. Amma mafi yawan malamai jumhuri sun tafi akan ba wajiba ba ce, sunna ce. Wasu sun ce irin wannan tsarin, ka wanke fuskarka, ka yi kurkurar baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, ya ka jirkinta kafarka sai a ƙarshe. A ƙarshen nan ka iya matsawa da gurin. Wasu sun ce matsawa da gurin ba lallai ba ne idan ka tabbatar wajen babu kazanta, kamar yanzu irin banɗakunan mu, a gurin ma ka wanke kafarka. Me yasa annabi ya matsa daga wajen? Saboda wajen kaga turbaya ce, wajen yayi me, yayi danshi, ya jike, yayi cabalbali, sai ya koma inda tsandauri ne, inda bushashe ne, sai ya wanke kafarsa. Kai yanzu a banɗakin ka hakan ba za ta faru ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, duk sun magana anan. Duk in ka tabbatar wajen ka irin kamar ban ɗakun mu ne, kai ma sai kai irin wannan tsarin, ya halatta. Wasu suka ce me hikimar haka? So ake wankan janaban ka ka fara da gaban alwala, ka kare da gaban alwala. Suka ce wannan shine hikima. Ina fata an gane. Duk da cewa ruwa Aisha za ta zo mana cewa ta yi yayi alwala irin alwalar sallah, ba ta yi mana wannan tsarin ba. Kaga me yake nuna ruwayarta? Ita kuma kai alwala haka wanke kafar ta kama, tunda ta ce alwala irin alwalar sallah. An gane? Kaka kurin haka ta ce, ba ta yi mana wannan filla fillan ba yadda Maimuna ta yi. Kawai annabi ya yi alwala irin alwalar sallah. Kaga ba lalle ne sai ka jirkinta kafa ka ba, sai ka yi. An gane da kyau ko? To duk dai malamai sun tattauna a nan.
Shi ma wancan tuntsuro ruwan na farko, in yanzu kamar da kofi ne, shi ma gaba sai an tuntsuro ba kenan?
Sai ka ɗebo shi da kofi, sai ka wanke hannunka. Malam yayi, kun gane abin da yake nufi ko? Eh, yayi. Malam, bari mu fi kyawun hadisin nan.
Tunda yana da muhimmanci wankan janaba, bari mu fi yawan hadisin nan. Malam ya ce masala ta farko a wannan hadisi, wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Ina fatan an gane, hadisi ne kenan an gane gangariya, ƙarshen inganci ma. Masala ta biyu fi fawaidihi, bari mu kawo ma fiqhun wannan hadisi, zan karanto shi saboda muhimmanci. Malam yake cewa fiqhu na farko a wannan hadisi da muka fahimta, mashru'iyatu hidimati zawjati li zawjiha. Lalle shari'a tana nema, shari'a ta shar'anta mace ta yi mijinta hidima. Imam Bukhari ya ce wajibi ne, dan yayi babi da irin waɗannan abubuwan, ya tattaro irin waɗannan hadisan, ya fitar da fiqhun mace ta yi mai gidanta hidima wajibi ne, li'anna haza, domin yin wannan hidimar, min al-ma'rufi, yana daga cikin ma'rufin da Allah ya ambata, allazi shara'ahu Allah, wanda Allah ya shar'anta shi, ala nisa'i, ga mata, wajibi ne, la azwajihinna, ga matayensu, kama shar'a lahunna alaihim, kamar yadda ya shar'anta hakan su ma wai kyautatawa, su ma maza su yi wa matansu hidima. Maza su ma wajibi ne su kyautatawa matansu, su yi musu hidima. Mijinki ya fita, shine hidimar da aka wajabta mar, ya je ya lalubo, kuma sai ya dawo miki girki, sai ya dawo ya miki hidima a gida, su wanke wanke da komai. Ba haka ba ne an tsara, ba haka ba ne. Bi qawlihi walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'rufi. Na fata an gane, wajibi ne ku maza ku kyautata wa matanku, ku yi musu hidima da aka ware ta waje kenan, ku je ku nemo, ku zo ku kawo. Su ma kuma wajibi ne su kyautata wa mazan. Ina kyautata wa maji, ke ma kuma wanke wanke, share share, duk hidima a gida wajibi ne. Abin da yasa nake jaddada waɗannan, akwai wanda suna cewa ba wajibi ba ne, sai su makalkale wasu maganganu na malamai wanda ba su inganta ba wannan maganganun. Ina ba a ce ai ba lalle ne mace ta yi wa miji hidima ba. Kamar yadda na gaya ma, a kotu aka je, ta rinka cewa ranka ya daɗe, har wanki nake masa. Shikenan yayi ta zazzaga bala'i, yana zazzaga wannan mutumin bala'i. Wa ya ce ta yi ma wanki? Abinci ma ba ce ta yi ma ba, kaza kaza, yayi ta bala'i. To kaga duk bai san wannan karatun ba. Wataƙila irin waɗancan maganganun na malamai ya ƙoƙarin ɗaukowa wanda babu su. An gane ko su kansu malaman ba athiqa ba ne, ba al-huffaz ba ne, ba allazi yuhtajju bihim ba ne. Akwai malaman da ake kafa hujja da su, an gane, in sun faɗi magana ba a ture ta, ko wanda in sun faɗa ba a san da su ma a duniya. Da Allah ana gane da kyau, balantana ka ce sai in an magana nan an ce sahabbai ne, tabi'ai ne, an gane daga ciki kuma ya ga ce sun yi ijma'i ma wani sa'in da shauransu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wanda haka wajibi ne ki tsaya ki mar hidima. Na biyu, fiqhu na biyu ya ce istihbabu tajhizil mughtasil lil ina lil al mughtasil lil ina alladhi fihi ma'ul igtisali li yaghtasil minhu. Lalle ana so a tanadi ruwan wanka. Ke mace, ki tanadi ruwan wanka da za ka yi wanka, a tanade shi don wankan da za a yi. Kawai da an gama kai ta ce ta kai mar ba, kaga ba mamaki an tanadi ruwan ne. Yana gama, ana gama janaban nan ta kama ka, a shigan ma da ruwa a kai ma matarka, dan ta kai ma ba laifi ba ne. Na biyu, fiqihu na biyu, istihbabu taqdim ghasl al-kaffaini. Ana so, an so, mustahabi ne a fara wanke tafukan hannaye guda biyu ala ghasl al-farji, kafin a wanke farji. Ba ka wanke farjin ka ba sannan ka ce za ka wanke. Ai ka ji da farko sai da ya fara me? Sai da ya fara wanke hannayensa ko, sannan sai ya yi mai na biyu, wanke gabansa. Ba mamaki kai kanka garin baka wanke ba, a nan kaga an samu tsafta da likitanci a ciki ma, ka je ka sawo ainihin gaban ka kazanta, kazantar da wataƙila sai ka samu jarasim, wasu cututtuka. Fara wanke hannunka sannan ka wanke gabanka. Fikihu na huɗu, istihbabu sabbi bil yamini, an so kwarara ruwan da hannun dama ala shimalin, akan hagu, ligasal farji biha, da aka tankado da hannun hagu aka wanke tafukan hannayen. To kuma yanzu ya halatta ya ka tsoma hannunka cikin dama, sai ka rinka ɗebowa da hannunka na dama, sai ka rinka zubawa kenan hagunka, ko hagunka ce za ta rinka wanke gabanka, tunda dama ai hagu ita ce ake amfani da ita wajen me? Wajen kazanta. An gane, dama ta rinka ɗebo ruwan tana zubawa, hagu tana wankewa. Wannan ma mustahabi ne malam. Fikihu na biyar, istihbabu darbil ardi, an so doka ƙasa, an gane, doka hannunka akan ƙasa, bil yadi ba'da al faragi min gasal al farji, bayan ka gama wanke gabanka, an so ka doka hannunka akan ƙasa ko garu, ka dirje, ka dirje, liya zahabal istiqzaru, an gane, min ha, dan kazantan nan ta tafi. Ka iya sa sabulu yanzu malam, duk muhallin su ɗaya. Fikihu na shida, istihbabu taqdimul wudu'i lis salati, lalle an so gabatar da alwala, an gane, irin alwalar sallah, fil alal ghusli, kafin ayi wanka, wanda wannan wa huwa mustahabbun indal jumhur. Malai ya ce mustahabi ne. Yanzu da zaka bari ba za a ce wankan ka bai ba.
Amma wa wajabahu Abu Saurin, kaji ba, wa Dawud az-Zahiri wa ibn Hazm, waɗannan manya-manyan malamai sun ce wajibi ne ma. Amma malam ya ce wal arjahu, magana da tabarin jaye, mazhabul jumhur, mazhabar mafi yawan malamai da suka ce sunna ne, li'annahu la dalila ala ijabihi, domin babu wani dalili da za ce wajibi ne, illa mujarradu fi'lihi, sai kawai kasancewar annabi ya aikata. To da annabi yayi umarni ne ya zama wajibi. Amma in har aka ce annabi yi yayi, jama'a, ba a kafa hujja da wannan abin a ce wajibi ne. Wa huwa dalilul istihbabi, shi aikatawar da annabi yayi shi ya ba mu dalilin mustahabi ne lal ijab. Da Allah ana ganewa, ba wajibi ba ne in ji malam. Na bakwai, istihbabul bada'i, ana son fara yin wankan janaba bi gasalin ra'asi, da wanke kai tukun, qabala sa'iril jasadi, kafin gaba ɗayan jiki. Wala Allah, watakila malamai sun ce me hikimar hakan? Saboda ai kai ya fi dunkulewa, akwai gashi masu yawa a dunkule, shi aka fi so ka fara kulawa da shi ka wanke, har aka ce ka wanke su uku. Na takwas, a gane fiƙihu na takwas, kwarara ruwa akan kaso uku kafin a wanke shauran jiki. Fiƙihu na tara, ana son a game gaba ɗayan jiki da wankewa, ta inda ba a son wani guri lalle ka kula wankanka, wani guri a ce bai samu ruwa ba, ka yi ƙoƙarin ko'ina ka tattaɓa, ka tattaɓa, ka wanwanka, ka zamo duk gaba ɗayan jikinka ya samu ruwa. Fikihu na 10, ana buƙatar jinkirta ƙafa. An gane, a yayin da kake alwalan nan, a yayin da kake wankan nan, a jirkinta wanke ƙafa. An gane ka a cikin alwalan nan taka da wankan nan taka, kamar yadda ya ce malam akwai saɓani a wannan da malamai suka yi. An gane, amma dai an so haka, shi ma mustahabi ne. Wa minaha, daga cikin fiqihu na 11, annal wajiba, wajibi fi gasalil janaba, wajen wankan janaba, marratan wahidatan. Malam, so ɗaya yake wankan janaba. Ai kaga wanke kai ne aka ce me uku, amma jikinka gaba ɗaya so ɗaya in ka wanke, ba ce ka ƙara zuba ruwa ka kwara biyu ba, ka ƙara uku, babu wannan ruwayar. Wa anna man tawadda'a, wanda duk yayi alwala da niyyar kuma wanka, an gane, kayi alwalan nan wa kamala, sannan bayan kayi alwalar ta niyyar wanka sai kuma kai wanke shauran jikinka, ba lalle ne in ka gama wankan nan ba sai ka sake alwala. Wannan ya halatta in ka gama ka fito, ba ka yi alwala ba dama, sannan ka wanke jikinka, sai dai ka kula kar ka ƙara kuma taɓa zakarinka, dangane da maksan da muka yi tun a farkon babi, ko ba haka ba ne ko? To in ka fito wannan alwalar taka ba sai ka sake alwala ba, za ka iya me, za ka iya wanka da ita, za ka iya kai alwala mai sallah da ita, in dai ba wani hadisi ne ya same ka ba kana wankan ka ji kayi ainihin wato rihi misali da shauransu, ko kuma kayi bawali da shauransu. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai alqiyamu, aka ce miƙewa daga inda kai wankan ka koma wani guri daban, ko dan me? Dan wanke kafarka, kamar yadda mun faɗi hitimalin wannan abun, wataƙila wajen akwai mai ƙazanta da yawa, sai sa annabi ya matsa. Idan ko ba ƙazanta, dan ka ƙara wankewa a wajen ba matsala. Daga ciki akwai fiqhun adamu isti'malil mindili, ba lalle ka amfani da tawul bayan da ka fito, ko wani hankici na tsantsane ruwan jikinka, kamar yadda akwai ruwayar ɗin nan ya tattare mana fiqhun ne har da ruwayar da ta zo a wasu ɓangarorin. An gane, kamar yadda malam din ya faɗa. An gane, ba lalle ne ka ji abin da aka faɗa a nan wataƙila akwai shi a hadisin yanzu da yake gaban ka ba, a'a, a wasu ruwayoyin ne da aka gama annabi ta miƙo annabi tawul. Ashe kaga sun saba kenan, sun saba miƙo mar da ta miƙo mar sai ya ce a'a, eh, ya karɓa, lam ya ce lam uriduhu, ban nufi, ba na buƙata. Ashe ya halatta idan mutum ya karɓi tawul ya tsantsane jikinsa bayan ya gama janaba. Akwai malaman da aka yi ta saɓani a nan, ayyukan kaya ruguje. An gane, ya suka ce a bai ruguje wa malam, ya halatta, mustahabi ne. Ko alwala, kana gama alwala sai ka sa hankici ka goggoge ruwan, malam, alwala ka garwa fa ta yi. An gane, annabi yana yi, yasa da hikimar da aka kawo kenan, duk da cewa in malam ya ce akwai saɓani akan haka. Daga ciki yana nuna mana, an gane da kyau ko, daga cikin fikin wannan hadisi, kamar da ya zo a wani ɓangare na ruwayar, ya halatta ka kaɗe gashin kanka da hannunka. Dan annabi a wata ruwaya kawai ya rinka, tunda ka san gashi ne da shi mai yawa, sai ya rinka sharcewa haka da hannunsa. Kaga maimakon tawul ɗin nan da aka miƙo mai ya karɓa ko, to da bai karɓa ba sai ya rinka me, ya halatta mu ma kenan, kawai ya rinka sa hannunsa yana sharcewa, yana sharce ruwan dan kansa ya saurin bushewa. Ya halatta mala.
Kuma yanayin gari zai sa mutum haka.
Zai yi sa haka, wani jikon da sanyi. Yawwa, wani sa'in kuma ya ka buƙaci kawai gwanda ka sharce, ba lalle ba ne. In ji malam shi ma ya hango wani abu. Eh, zai iya yiwuwa. Wa annahu la ba'sa bihi. Ai da hikimomin ne, ina fata an gane. Eh, babu laifi malam, ko a alwala Kawai sai ka rinka goggogewa haka da hannunka, ko ka rinka shasharcewa da hannunka ba tare da ka sa tawul ba. Malam ya ce ya halatta. Wannan shine fiqhu na ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ganin mu tsaya a nan, goban Allah da ya mu dora. Saboda yanayi da lokaci, in Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Muna nan a cikin kitabu, a cikin babun gusul min aljanaba. Akwai shauran hadisi ɗaya ma na Sayyida Aisha, in Allah ya kaddara mana za mu dora. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ban ga Alhaji Adamu ba, je kuma na ga Alhaji Adamu.